Ruwan fiyawata ya sallamo wa birnin Damagaram ne a shekarar 2003 a lokacin da aka girka kamfanin Nagari na Kowa, kamfani na farko a yankin da baya ga ruwa ke buga madara da lemun sha na ɗinkakkar leda. Daga wannan lokaci ne hanya ta buɗe inda aka fara girka ƙananan kamfanoni waɗanda galibinsu suka mayar da hankali wajen buga ruwan fiyawata. Kawo yanzu, a ƙididdigar hukumar lura da ƙananan masana'antu, yawan waɗannan kamfanoni ya haura 200 masu rajista da na bayan fage, kuma suna taka rawa ta fuskoki da dama.
Kaga fiya nan da ruwa ne ake dan kulle, mata suke kulla shi da hannu, wata ta wanke hannu, wata bata ma wanke ba, ake zuwa a dagula a murɗa a sha. Kuma wannan fiya wata babu ta yadda za a yi hannunka ya taɓa inda ba a buƙata ba. Kaga sana'a ce mai kyau kuma tana samar da aikin yi ƙwarai da gaske, tunda duk in ka je duk mashin ɗaya da take buga fiyawata, akalla ba aka sarrafa za ka iya samun mutum huɗu zuwa biyar.
To sai dai waɗannan kamfanonin buga ruwan fiyawata da galibinsu na matasa ne na tafiya kara zube ba tare da sun yi wani tsari ba na saisaita harakar ta yadda za su ci moriyarta, lamarin da ya kawo rauni wa sana'ar.
Abin da ake samu a da, a yanzu gaskiya ya ja baya, tunda a kishi 100 yanzu kishi 40 ya zube, 60 kin ma da ne take zuwa.
Yawa ne kuka ma sana'ar ko kuma karya farashi shine ya kawo rishin samun yadda ake so?
Akwai yawan ma, amma karya farashin ya yi kawo na kasu a cikin tahiyar kasuwancin nan, tunda inda farashi ya zama tuna ne, ai Damagaram ba ƙaramin gari ba ne, babban gari ne.
A duk ini na Allah ana yin amfani da dubban ledodin ruwan fiyawata a gidaje da guraren haɗuwar jama'a. To sai dai galibi da zarar an sha ruwan ana jefar da ledodin ne a ƙasa. Hakan kwana da illa kan muhalli. Lamarin da ya sa masu ruwa da tsaki a sana'ar suka nemi kawo mata sauyi, ciki ko har da yin amfani da ledar zamani.
Lokacin da muka sa tsarin nan ma, dalili an fara maganar za a fasa aiki da leda. So, mun je Najeriya, mun zauna da kamfanin nan da suke buga mana leda, suka kwatanta mu akwai leda wadda ake kira degradable, wadda in ta shiga ƙasa batta jimawa take narkewa. Ita wannan leda tana da tsada da yawa, shi yasa da na buga na ga aikin ba zai yi ba, ni sai na haƙura.
A ɗaya gefe kuma da akwai rashin bincike kan ingancin ruwan da waɗannan masana'antu ke samarwa. Lamarin da ake ganin da akwai buƙatar shigowar hukuma cikin tsarin don gyara tafiyar masana'antun.
Yauni ya rataya a mu mairie na duka wanda yake wannan sana'a ta fiyawata, ya zama mun ƙididdige, mun san su wane ne suke wannan sana'a. Dukkan mairie ta tsara su, kuma mairie ta bi hanya ta doka. Kowane ne yake son wannan sana'a, ya zama mairie ta ba shi izinin girka wannan masana'anta ta saida ma jama'a ruwa. Na biyu, mairie ta bi wuri-wuri inda ake wannan sana'a, ta gani cikin wani hali ne ake wannan aikin, ta tabbatar da ruwan nan da ake amfani da shi ruwa ne ingantacce wanda ya kamata a ba mutane su sha.
Duk dai tafiyar da babu tsari a cikinta ta zamo tamkar gurguwar tafiya. So ta.